Alaramma.
Alhaji.
Kuma macijin tsumma ne kawai ya rikita kasuwa. Ba wai na gaske ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma laihukan nan sun shafi mutane kashi uku, kashi huɗu ma. Na farko, su dai malamai da iliminsu kawai suka bari wai da ribibi aka zo aka yi musu barazana, aka yi ta zage-zage, har aka rikita, har aka yi ba musu mutane.
Ƙwarai ko.
Kaji ɗaya ko? Sannan sai su kuma bayan can malamai sun yi sakaci, jahilai sun zo sun kore su. To sai kuma aka je ɓangaren masu mulki, sai ya zama wai waɗanda ake mulka wai su suka zo suna juya mutane, kuma sai aka wayi gari su suke ma mutane barazana, su suke hitowa suna ƙalubalantar masu mulki, suna anshe masu jama'a, suna masu ritaya, suna korarsu daga masallatan juma'a, suna buɗe wani sabon masallaci. Suka zo fagen siyasar ma suna barazana, ba su da kowa, amma kullum cewa suke ai yanzu duk ƙasar nan Ahlus sunna ne, kuma Ahlus sunna yanzu sun ce ba wanda zai zaɓa masu shugaba sai malaman su, su za su gaya masu. Na san ba ku mance wannan bidiyon ba.
Ƙwarai ko.
Sai na sake sabunta muku. Ai siyasa tana ƙara matsowa, muna ƙara ba su wuta, saboda da mun yi sakaci sai su koma maula.
Gaskiya ne.
Gara mu bari siyasar na matsowa muna tado magana. Siyasa tana ƙara matsowa muna tado magana. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Tunda shugaban yan comment section shi da kanshi ya man magana, ya ce maganan nan da na ce wai a sassafta a gama wannan siyasa, ya ce bai yadda ba.
Ƙwarai ko.
Na ce wane ne kai? Ce ni ne shugaba na yan comment section. Na ce daga ina kake? Ce ina ruwanka. Ya ce duk wani dan comment section duniya, ya ce ni ne gaban shi, kowaye. Na ce duk yawan, sai ce kowa ina yake, ni ne shugabansu, kuma na hana. Ya ce ban yadda ba kwata kwata, kar a daga masa kafa. Ya ce ka a bari su ci wannan siyasa, duk abin da za su yi. Ya ce su tube su ta gona. Nai nai in nemi sanin kowa, ya ce ba ruwanka. Ya ce ni dai na ce maka na hana, kuma ni ne shugaban yan comment section. Na ce to shi kenan. To saurara ku ji dai maganar su.
'Yan siyasa duka sun rude, duka sun rikici. Kun san me ya ruda su, bai rikita su? Najeriya ta canja yanzu, Ahlus sunna ku ne kuka cika ƙasar, kuma idan zaɓe ya zo ba ku sauraron kowa sai malaman sunna. Wannan ya dami 'yan siyasa, sun yi surutun banza. Don me maluma ke sa baki akan siyasa? Me hada malamai da siyasa?
Wallahi duniya baka taba jin ƙarya irin wannan ba. Ya ce dai wai ga baki ɗaya wai 'yan siyasan ma sun ruɗe saboda sun gane wai duk su waɗannan suke da ƙasai, wai kuma ba ɗalibansu ba abin da suke sauraro, wai su sai su suke sauraro su gaya masu yadda za a yi. Wallahi wannan in kana jin ƙarya duniya ba abin da ya kai wannan.
Gaskiya ne.
Yanzu duk yawan al'umman, kun mance taron da aka yi kwanan nan Katsina?
Tawar ƙwarai.
Kun taɓa yin wani taro a duniya wanda ya kwata wannan?
A'a.
To kuma karatun ku cikin cokali, ku waɗannan ma waɗanda na gaban ku can waɗanda suka kafa ƙungiya ma, ba ku da kuka zo kuna suɗi ba yanzu, wanda suka kafa ƙungiya ma fa wurin malaman ɗariƙa suka yi karatu.
Ƙwarai ko.
To wala macijin tsumma ne kawai shi ya zo ya rikita kasuwa aka kasa ganewa. Na farko masu mulki aka zo aka yi musu wannan bagu-bagu din, aka yi hayaniya, aka yi rundumba, aka nuna suke da jama'a. Sannan kuma su kuma malamai suka yi sakaci aka kore su. Sannan kiristoci su ma aka ruɗa su, aka nuna musu cewa ai kawai ya kasu za a yi, sai suka ɗauka cewa gaba ɗayan musulmi 'yan ta'adda ne, sai ya zama gabaki ɗaya sun yaɓa ma musulunci kashin kaji.
Ƙwarai ko.
Muna so mu gaya muku cewa addinin musulunci addini ne na zaman lafiya da kwanciya hankali da ƙaunar al'umma. Duk wanda kaga ya kawo rikici, to asalin shi ba addinin ya bashi wannan tarbiyya ba, a'a, muguwar koyarwa ya samu daga miyagun malamai. Amma idan kiristoci za su tuno shekarun da suka gabata, tare muke da su, muna zanne lafiya, iyayenmu da iyayensu ana zanne lafiya, ana kyakkyawan mu'amala. Sannan kar ku manta shekarun baya kaɗan duka tunanin ci gaban ƙasa ake. Wallahi ba a magana a ce wani ai kirista ne ba za a bashi mukami kaza ba, wani ai musulmi ne ba za a bashi mukami kaza ba. Kwata kwata wannan magana ba a yin ta wancan lokacin.
Ƙwarai ko.
Ku tuna lokacin da Gawan ya zama shugaban ƙasa, karanta tarihi. A lokacin labari yan arewa suna magana ci gaban arewa ne. Sannan da aka zo har siyasan nan ta 99, kar ku manta, yan arewa suka tattara ga baki ɗaya suka ce ga wanda za a ba takara nan.
Ƙwarai ko.
Ko kuma manta da wannan abun ne?
Tabbas.
Kun ba musulmi ba ne. Saboda haka kenan ana magana adalci ne. Za a iya tattara musulmi da musulmi su jagoranci, za a tattara kirista da kirista su jagoranci, za a iya gaurayawa a ɗauko musulmi a ɗauko kirista a yi jagoranci. Me ake so? Kawai adalci, mutumin kirki da zai jagoranci al'umma a ji daɗi.
Gaskiya ne.
Ba wai labari ne ake wai wancan Kirista, wancan Musulmi ba. A'a, waye adali, waye zai adalci, wa zai taimaki ƙasa, shi ake magana.
Gaskiya ne.
Kuma ko lokacin da aka zo harkokin siyasa, wannan maganganun da aka fara tadowa tun daga abin da ya faru a Zamfara, ina tabbatar maka daga nan da aka shigo wannan hudodin, aka cusa addinin da siyasa, aka gaure su, daga nan ƙasar nan ta gama daɗi. Saboda me? Saboda an riga an haɗa addinin da siyasa an gauraye su. Ba magana ce aka yi da aka ba wancan mukami wane ne shi ba, ɓangaren gaskiya, ɓangaren adalci, ɓangaren ciyar da ƙasa gaba. A'a, ba haka ake magana ba. To shi wannan mutumin musulmi ne ko Kirista? A'a, shin wai cikin musulmi ba azalimi?
Akwai.
Cikin Kirista ba azalimi?
Akwai.
Shi azalimi yana da kama ne?
Bai da kama.
Idan bala'i ya cimma ƙasanmu, shin ana magana shi bala'in ya zo zai tambaye ka kai musulmi ne ko Kirista?
A'a.
Yanzu ga man fetur da ya ƙara kuɗi kwanan nan. In ka je saye ana tambaye ka kai Kirista ne ko musulmi?
A'a.
Idan ka je asibiti magani ya ƙara kuɗi ko ya zama babu magani, an rasa yadda za a yi, za a tambaya kai musulmi ne ko Kirista? Duk bala'in da ya faɗo, ina ruwan shi ma da me kake yi?
Gaskiya ne.
Me yasa ba za mu dawo taitayin mu ba? Ana magana ci gaban ƙasa, harka addini kuma idan ƙasar ta zanna lafiya, abinda ka samu na arzikin ƙasa kai sai ka raya addinin ka. Duk irin kishin da gare ka na addini sai ka yi.
Gare ku.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Akwai wanda yanzu da shi ake wannan abubuwan, yana cewa kaza musulmi, wani Kirista, wani kaza, ana wannan hayaniya da shi, amma wallahi tallahi bai da tilawa izu 10, kuma bai da tafsiri na izu 10.
Ƙwarai ku.
Amma kuma me aka koya mai? An gwada mashi kafirta jama'a. An gwada mashi in rikici ya tashi ma ya ɗauki katako ya tai shagon waɗanda ba addinin su ɗaya ba.
Ƙwarai ku.
Ya yebo ganima. Kaji sharri fa. Fashi ne fa da sata.
Ƙwarai ku.
Ya kamata mu dawo taitai mu, mi za mu raya ƙasar mu, ya za mu raya ƴaƴanmu, waye wanda in Allah ya bashi matsayi ƴaƴanmu za su samu damar samun ilimi. Eh?
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abun kawai shine tunaninmu. Duk wanda Allah ya ba ƙasa mu bi shi da addu'a, kuma duk sadda Allah ya kawo kuma za a yi wani zaɓe mu tuno waye zai taimaki al'ummar ƙasa, shine kaɗai tunaninmu. Amma wallahi wannan abun da aka cusa mana na zancen wani musulmi wani Kirista shine yake kai ga ƙasa ga yaƙi. Saboda za a samu nan gaba kawai za a ce ga jam'iyyar 'yan kaza, ga jam'iyyar 'yan kaza, waccan ƙungiya ta addini ta hidda jam'iyyar ta, waccan ƙungiya ma ta addini ta hidda jam'iyyar ta. Saboda haka radda wance ta ci, sai 'yan ƙungiya su ce wallahi ƙarya ne, mu muka ci zaɓe, mun hisu yawa.
Gaskiya ne.
Sai yaƙi kawai ya faru. To wannan abun kar mu taɓa yadda ya shigo mana ƙasa. In ya shigo mana ƙasa ana ganin shigowar shi, amma in ya tashi hita, billahi azimi sai ya cinye rayuka waɗanda ke raye kam sun mutu sun ƙare, ba su ga ƙarshen abun ba.
Ƙwarai ku.
Mu dawo akan kishin ƙasanmu da kishin al'ummanmu. Idan mutum zai jagoranci ƙasa, tun da ƙasar nan Allah ya haɗa mu musulmi da Kirista ne, to ya riƙa tunanin ya zai yi ƙasa ta ci gaba. Kawai wannan abun shine gaban mu.
Gaskiya ne.
Duk wanda Allah ya ba wani dama sai ya je ya raya addinin shi. Amma a lokacin jagoranci kowane mutum ka ɗauke shi a matsayin ɗan ƙasa.
Gaskiya ne.
Kai soja ne, kare ɗan ƙasa za ka yi, ba ruwanka shi ɗan ƙasan nan shin musulmi ne ko Kirista, a'a, kawai ya yi gaskiya to a kare shi, ya yi laifi a hukunta shi. Shi ne kawai.
Ya magana ke.
A lokacin da ya laifi ba ruwanka da magana Kirista ne ko musulmi. A lokacin da ya daidai kuma za a yi mashi adalci, ba ruwanka da musulmi ne ko Kirista. A lokacin da aka zo wani abu na haƙƙin 'yan ƙasa, shi ma abin da zaka kalla ɗan ƙasa ne, eh to yana da wannan haƙƙin. Wannan abubuwan sai ya zama kullum tunanin 'yan siyasan mu ya za su yi su taimake mu, ya za su yi su kawo wani abu na ci gaba, ya za su yi su buɗe masana'antu, ya za a yi su kawo wani abu da suka gani a wata ƙasa wanda zai ciyar da ƙasar mu gaba. Saboda haka ƙasa kaza ba fin mu tai ba, amma mun yi sakaci ta wuce mu, amma tattalin arzikinta bai fi namu ba, sai mu dage mu ga ya za mu mu taddata.
Ƙwarai ku.
Amma in muka kama rikici fa, kullum tunanin ɗan siyasa ya zai ya raba wannan rikicin, ya zai ya zannar da mu lafiya, ya za a iya kawo sasanci, wannan abun shi zai gama tunani ba. In ya ƙara siyasa ma shekarun Allah ya taimake shi muka zanna lafiya, sai a ce wannan yayi nasara saboda da ya zo lokacin akwai rikici ya zannar da mu lafiya. Kaga ba ai wani abu wanda zai samu matsa gaba ba mu tadda wata ƙasa.
Ƙwarai ku.
Wannan abun sai mun dawo daga taitayin mu tuno 'yan siyasan mu na baya wanda su tunanin su kawai ci gaban ƙasa ne. Mu tuno kakanninmu da iyayenmu waɗanda in ire-irenmu waɗanda suka san sadda aka yi zaman lafiyar baya suka ƙare, to wallahi ina tausaya ma ƙasai, saboda zai zama Duk wanda zai tashi sai ya ce mu da ma haka muka tashi ƙasa.
Ƙwarai ko.
Ba su san wancan zaman lafiyar na asali ba, balle su yi ta fata ya dawo, ba su san shi ba. Kuma yanzu duk wanda ya zama shekara shi 30 dindi, a ce shekara shi 30, to zai wahala ya baka labarin wancan zaman lafiya da kwanciyar hankali, saboda ai baka iya bada labarin abu, labari ingantacce, sai ka kai ɗan shekara 10 ko sama da haka. Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Ba kowane ɗan shekara 10 zai bada labarin yadda ƙasa take ciki ba. To a batta ma ɗan shekara 10. To yanzu daga aka fara yin yamutsin an kai kimanin wajen shekara 20.
2006, an wuce nan.
To haɗa mani da wannan shekarun kenan, yanzu duk ɗan shekara 30 zai zama bai san wancan zaman lafiya ba.
Bai sani ba.
To yanzu idan irin masu tsawon shekaru suka ƙare, irin 'yan 50, 'yan 60, 'yan 70, sai ya zama kawai duk al'ummar ƙasa sai su ce mu da haka muka tashi kawai. To kaga ba mu taimaki 'ya'yanmu ba, tunda mu iyayenmu sun haife mu sannan duniya tana zanne lafiya. Don haka mu ma mu dage, abin da ya faru na matsaloli a zamaninmu mu ga bayan shi don mu bar ma 'ya'yanmu duniya mai kyau. Wannan shine abin da nake jawo hankalinmu a kan shi, domin duk abin da za ka yi, wallahi ba ka iya samun nasara ga wannan abin sai in ana zanne lafiya.
Ya yi daidai.
Ko me kake son yi, zaman lafiya shi zai jagorancin ka yi wannan abun.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Addinin ne, ilimi, karatu, sana'a, ko me za ka yi, sai fa ana zaune lafiya tukunna. Rishin zaman lafiya shi ya gaji kawai kai tsalle ka tsallake katangar gidanka, ba ruwanka da matanka, ba ruwanka da shagonka. Shagon da za ka zauna a zo abun 10,000 a saye shi 8,000, ka ce kai ba za ka sayar ba. Ayi ayi ka ce sai dai a bar cinikin, mutumin ya juya ya tafi, ka fasa saidawa saboda baka ci riba ba. To ran nan shi shagon fa zaka tsallake kawai, baka ma ruhe shi ba.
To, subhanallah.
Ba ta shi kake yi ba, duk abin da ke ciki ba ruwanka da shi, har cinikin da kai. Haka zaman lafiya ai ba abin da ya fi shi.
Yawo.
Muna fata Allah shi kare mu.
Amin.
Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
To Alaramma, sai mu gangara mu tafi wurin masu tambaya.
Alhaji.